Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, 24 ga Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce kalmar sa'i da amin ne, kalmar sa'i da amin. Inda aka ba mu karatu yana daga Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 20. Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 20. Gama dukan alkawarin Allah a cikinsa su ne I, a cikinsa kuma amin, domin a ɗaukaka Allah ta wurinmu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Markus Sura 13 aya 31. Markus Sura 13 aya 31. Sama da ƙasa za su shuɗe, amma kalmomi na ba za ta shuɗe ba. Markus Sura 13 aya 31. Sama da ƙasa za su shuɗe, amma kalmomi na ba za ta shuɗe ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Bari mu ji sako akan jawabi da ta ce kalmar sa'i ce da kuma amin. Kalmar sa'i ce da kuma amin. Kaunataccen Ubangiji, kalmar Allah i ce da kuma amin, kamar yadda muka ga a karatunmu daga littafin Korintiya ta biyu Sura 1 aya 20. Saboda haka ya kamata mu lura da dukkan zukatanmu nan gaba na Yesu Kiristi da ya riga ya yi, wato duk furci da Yesu ya yi na nan gaba, domin za su tabbata. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye na ba da labarin wani mahaukaci wanda kullum yakan yi amfani da adda wajen tursasawa mutane su bashi abinci. Waɗanda ya saba kai wa hari su ne matan kasuwa. Yana nuna addansa zai tambaya, ko kina tunanin ba zan iya yanke kanki ba? Kuma in na yi, me zai faru? Wato wannan mahaukaci sai fitar da adda yana barazana ga matan kasuwa, ya ce wanda bata ban abinci ba zan yanke kanta, kina ga ba zan iya yankewa ba? In na yanke kuma me zai faru? Matan a firgice sai su yi sauri sai su bashi abinci su tafi. Wata rana kuwa ya ci karo da wata mata da ta amsa ta ce, ba zan baka kome ba yau, za ka iya yin mafin muguntan da ka so ka yi. A fusace mahaukacin ya bugi kanta, wato kan matar da adda. Amma abin godiya ga Allah sai kawai ya samu ya tsare kunninta guda. An kuma samu tashin hankali a cikin kasuwar gabaki ɗaya ta ruɗe, kowa na guduwa. Ƙaunataccen Ubangiji, idan mahaukaci ya yi barazanarsa kuma ya cika ta, me kuke tunanin game da mutunci da kalmomin wanda ya yi umarni da sama da ƙasa su kasance kuma suka kasance? Wato abin tambaya nan shine, idan Ubangiji wanda kalmarsa bata faɗi ƙasa ba, kalmarsa bata tafiya banza ba ta dawo sai ta aikata abin da ya faɗa, wanda ya halicci sama da ƙasa, idan ya yi furci, me muke gani zai faru? Sa'ad da ya ce sakamakon zunubi mutuwa ne a cikin Roma Sura 6 aya 23, Romawa Sura 6 aya 23 ya nuna mana cewa hakin zunubi mutuwa ne, kuma kowa an ce duk wanda mahalicin Adamu da Hawwa'u ne daga zuriyansu sun zama masu zunubi. Ya kamata mu gaskanta shi tun kafin lokaci ya kure. Dalili kuwa shine ya kuma ce an sa mutane su mutu sau ɗaya, amma bayan wannan mutuwa sai hukunci. Za mu ga wannan cikin Ibraniyawa Sura 9 aya 27. Ibraniyawa Sura 9 aya 27. An shirya ga kowa Mutuwa sau ɗaya tak, bayan mutuwa kuma sai shari'a, wato sai hukunci. Kaunataccen Ubangiji, a wasu lokacai ‘ya'yan Allah za su so su nuna sun kasance da ilimi fiye da Ubansu na sama. Wato wani sa'in a matsayinmu na ‘ya'yan Allah muna so mu nuna ma Allah mun fi shi sani, mun fi shi wayo. Bari Allah ya gafarta mana, ya ɗauke mana irin wannan hali a cikin sunan Yesu. Kamar yadda yake tsakanin almajiran Yesu da mai magana da yawunsu, wato shi shugabansu Bitrus. Za mu ga wannan cikin Markus Sura 14 aya 30 da 31 da kuma 72. Idan muka dubi littafin Markus Sura 14 aya 30 da kuma 31, sannan mu sallaka zuwa 72. Yana da ban sha'awa a lura cewa Yesu ya faɗi a baya.
Markus Sura 13 aya 31. Markus Sura 13 aya 31.
Yesu ya ce, "Sama da ƙasa za su shuɗe, amma kalmata ba za ta shuɗe ba." Wato, kalmar Ubangiji I ce kuma amin ce. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji ya yi magana ta wurin mala'ikunsa tsarkaka cikin Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 11. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 11, menene maganan da Ubangiji ya yi ta hannun mala'ikunsa? Ya ce, "Ya ku mutanen Galili, don me kuke tsaye kuna duban sama? Wannan Yesu wanda aka ɗauke daga gare ku zuwa sama, zai zo kamar yadda kuka gan shi yana tafiya sama a yau." Kaunataccen Ubangiji, halinmu game da bukatar Allah na tsarki zai zama mai kyau idan muka gaskanta cewa Yesu zai dawo ya yi shari'a ga masu rai da matattu. Wato, mun ga cewa mala'ikun Ubangiji sun yi magana lokacin da almajiransa suke tare da manzanni, suka ga yadda ya tashi, bayan ya tashi sama suna tsaye a gurin. Mala'ika ya tabbatar da cewa ai Yesu zai sake dawowa kuma za a gan shi dalla-dalla kamar yadda aka gan shi a ranar. To wannan yana da tabbancin cewa ashe maganar shari'ar da ake ce Yesu zai dawo ya yi, to lalle ya tabbata. Idan muka dubi Tessalonikawa ta fari Sura 4 aya 15 zuwa 17, Tessalonikawa ta fari Sura 4 daga 15 zuwa 17. Idan muka dubi wannan darasin, muka sake dubi
Ruya ta Yohana.
Sura 22 aya 12.
Ruya ta Yohana.
Sura 22 aya 12, za mu ga wannan. Tabbacin sanin zuwan Yesu na biyu zai taimake mu mu tsaya kan tafarkin adalci, muna rayuwa mai tsarki kuma abin karɓa ga Ubangiji, wato mu zama tsarkakku, muna jiran zuwan Yesu na biyu cikin tsarkakewa. Za mu ga wannan karfafuwan a Romawa Sura 12 aya 1 zuwa 2. Romawa Sura 12 aya 1 zuwa 2 ya yi magana cewa mu ba da kanmu, mu zamanto haɗaya ne mai rai tsarkakkiya ga Ubangiji Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon biyayya a hakan nan. Mu tuna a kulla yaumi cewa kalmansa I ne da kuma amin. Bari Ubangiji ya ba mu ikon moran wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, matsayin aiki da aka ba mu a yau shine a kudura cewa za a gaskanta kuma a yi rayuwa bisa ga kalmar Allah. A yi kudura cewa za a gaskanta ga Allah Ubangiji kuma a yi rayuwa bisa ga kalmarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka. Amin.
Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Irmiya Sura 42 zuwa 46. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba ne da Irmiya Sura 42, Sura 43, Sura 44 har zuwa 46. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana ƙarshen makon aiki a yau. Bari wannan ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Yayin da yau daren Kirsimeti, mu tuna da babban kyauta da aka ba mu, kyautar rai, kyautar ceto ta wurin Yesu Kiristi Almasihu. Bisa ga wannan ƙauna, mu ma mu nuna ƙauna ga ‘'yan uwanmu, mu sa murmushi a fuskokin mutane domin a ɗaukaka sunan Allah. Bari Ubangiji ya albarkace mu duka, sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.